To muna godiya sosai a karamakallah. Duba da cewa kamar yadda kuka yi mana bayani na wato hanyoyin da su maƙiya suke bi suke kutse ga musulmai domin su aiwatar da abin da suke so su aiwatar har su kai ga nasara. To yanzu tambaya ta uku da muka so mu yi shine, a wani irin matakai za mu bi ko kuma ma'ana wani hanyoyi za mu bi don ganin cewa mun magance ko mun kiyaye shi waɗannan kutsen nasu su maƙiya?
Amma na so idan muka koma a cikin maganganun da muka yi a ciki, za mu iya cewa za mu iya samun mafita. Na farko shine mun yi magana akan cewa wanda suke yin kutse. Farko, mafita na farko shine al'ummar musulmi mu koma ga Ƙur'ani, sannan kuma mu koma ga hadisan ma'aiki, sahihan hadisan ma'aiki, a bi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Kaga idan ya zama na musulmi ya zama mufakkiri akan Ƙur'ani, to ko da sun zo sun yi kutse da sunan canja ayoyi da hadisai, zai zama na cewa mutum bai faɗa cikin wannan tarkon dan nasu na da suke ƙoƙarin yi ba. Sannan na biyu shine neman ilimi. Wannan yana da gayan muhimmanci ga musulmi mumini ya tashi ya nemi ilimi, saboda su kamar da na yi magana akan awamun nas, duk abin da aka faɗa yana yadda ne. So amma kaga idan kana da ilimi, ana iya faɗa, za ka iya fahimtar me ake nufi, sannan kai za ka iya ba ma kanka mauƙifi. Ilimin ka zai iya baka dama ka iya ba ma kanka mauƙifi. Kamar yadda muka sani, shi ilimi shi mabuɗi ne na dukkanin rayuwar ɗan adam. So kaga yana da gayan muhimmanci ya zamana cewa musulmi ya tashi da neman ilimi, saboda neman ilimi zai kawar da kai daga wannan cikin turka-turka ya zamana ko da maƙiya sun yi kutse ba su iya samun nasara a kanka. Yanzu idan muka duba muka wayi gari a duniyar musulunci a yau, mu ɗauki jamhuriyar musulunci ta Iran, kaga iliminsu da suka kai ya kai ga har suna iya yin tahaddi ga ƙasan kafirci, wanda ƙasan kafirci a yau tana ganin kanta ita cewa ita wata ce a duniya, wanda ya zama yanzu kamar babu, za mu iya cewa babu wani ƙasan musulunci mai ƙarfi wanda ita ƙasan kafirci ɗin take tsoronta. Kaga me ya kai su ga wannan? Ilimi. An tashi an nemi ilimi na zamani da kuma ilimi na wannan, an yi bincike, ana ƙera makamai da su sauransu. So kaga wannan hanyar ilimi yana ɗaya daga cikin hanyar da zai sa ya kare mutum daga faɗa ƙin cikin wannan turka-turka ɗin nan nasu na ƙoƙari da suke shiga cewa sun yi kutse cikin addinin musulunci.
Suna da wayewa da gano shigowar su waɗannan
Suna da wayannan mutane. Kaga wannan, kaga yunƙuri ne na ilimi. Misali, babu yanda za a yi, misali, mutumin da bai da ilimi, ban so in yi amfani da kalmar jahili, misali mutumin da bai da ilimi, babu yanda za a iya gano irin wannan dasisa ɗin nasu. Wannan dasisa ɗin nasu lallai yana da buƙatar ilimi. Sai abu na uku, Malam Nasir, shine bincike. Mutum ya zama mai bincike daga dukkan, kaga ɗazu mun yi magana akan cewa idan suka tashi yin kutse suna da yatsa ƙarya. Kada misali a matsayin mutum daga ya ji abu kawai shi kenan sai ya ɗauka. Bincike yana da gayan muhimmanci. Sannan bayan bincike kuma shine abu wanda ya fi komai muhimmanci, shine kamar yadda muka sani hatta a addinin musulunci, hatta Allah subhanahu wa ta'ala umarnin da ya shine kafin ka bauta mai ka san shi. Idan kana wata tafiya shine kana tare da wani jagora, ka fara sanin wannan jagora kafin ka tsunduma cikin wannan wazifa da jagoran da yake jagorantar ka a kai. To zai zamana ko da an ɗauke ka an kai ka wani waje ne, wajen da babu mutane, babu ji ba gani, sai aka ce maka wannan jagoran ai yayi abu kaza, to za ka ji cewa lallai ba shi in ba ne. Saboda ka san wannan jagoran da kake bi in kafin ka fara bi. Amma daga ranar da baka bi wannan baka bi bincike, ka san ka zauna ka yi bincike, ka san wannan jagoran da kake bi ba, misali za zuciya ƙwaƙwalwarka zai iya baka kiyasin shi ma da wani, sai ka ga misali har za ka iya wayan gari ka ga cewa wani ya fi shi, ya fi shi ilimi, ya fi shi gaskiya, ya fi shi kaza da makamancinsu. To kaga wannan yana da gayan muhimmanci ya zama na cewa mutum ya zama mai bincike. So da idan har ya zama kana yin bincike, to ba zai taɓa bari ka faɗa ba. Sai uwa uba, haɗin kan al'ummar musulmai. Idan har kuka haɗa kai, Bahaushe akwai wani karin magana da yake yi, yake cewa wai sai bango ya tsage sannan ƙadangare yake hawa ko? To kaga idan ya zamana al'ummar musulmi an haɗa kai, to su maƙiya za su iya samun daman da har za su iya yin kutse cikin addinin musulunci Domin su zo su yi mana ɓanna ba, ko kuma har su ci nasara ba.
Idan kan al'umma yana haɗe, za su samu wata ƙofar da za su
Babu wata ƙofa, babu wata ƙofa, ta rufe. Saboda ita damar rashin haɗin kai in shi ke ba su dama su shigo. Sai ya zamana suna haɗa ku faɗa, ƙungiya wane da ƙungiya wane, al'ada wane da al'ada wane. To wannan dai shine insha Allahu, Malam Nasiru, a taƙaice abin da za mu iya cewa nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawar tamu, sai kuma a wani karo idan Allah subhanahu wata'ala ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun ɗau matsayin mu, Shehu Zakzaki ne jagoran mu, tunda ya riƙe kima daraja ta har da mutuncin mu. Dan baya maula gunsuwa ne su za su yi shaidar mu. Tabbas El-Zakzaky kai daban kake, ja gaba shehin mu. Tafiyar ga ta Allah ne, har ka kayan